Ka kashe kuɗaɗenka akan abubuwan da ba su zama tilas ba. Tunda da a yi wannan abin da kar a yi ba zai hana yiwuwar auren nan ba.
To, na sani yanzu na zaki so ma jawo ayoyi akan wannan magana.
Ayoyin ne baka so in jawo, kai ma ai akwai su akan ka ko?
A'a.
Salamu alaikum. Ai da na ga motarka na ɗauka kuna can baya. A gadin ashe kun shiga ciki.
Sanda zuwa ba.
Yau san.
Da yake dama dai ba daɗewa zan yi ba, shi yasa kawai sai muka zauna.
To shi ke nan bari shiga ciki.
A'a. Me haka? Yana kana ta sosa ƙeya.
Ah, to idan ban so sakiya a gaban sirkaina ba, a gaban suwa zan so sa?
A gabana mana, ko ni baka jin kunya na?
A to na yarda, in dai ina jin kunyanki. Ki kalle ni in kalle ki mu yi awa ɗaya muna kallon juna ido da ido ki ga.
Wallahi baka isa ba, sai dai ka juya ka kalli bango ba dai idanuna ba.
Ah, mu je ki raka ni in wuce.
Yaran nan suna son junansu Laila. Ina kyautata addu'ar da ne wa Allah akan Nabila ta samu karbuwa.
Ai Allah kullum mai jin ka ne Alhaji. Kuma shi mai karɓar dukkanin wata addu'a ne ta alkhairi. A gaskiya ni ma na yaba da irin soyayya da take tsakanin Umar da Nabila.
Lokacin da yake garin nan abin da yake burge ni shine kullum yana gidan nan. Idan kika ga baya nan to sai dai in baya gari. Sannan kuma ni ina ganin idan har ta same shi a matsayin mijin da zai aure ta, to ina tabbatar miki da cewa za ta samu kulawa irin wacce muka yi mata.
Insha Allah.
Ya dai?
Kaiya abin da ka sani ne. Wannan ciwon ba zan taɓa yin sati ɗaya sati biyu bai nuna alamar yana tare da ni ba.
Allah ya baki lafiya.
Amin.
Wallahi Umma laifinki ne. Laifinki ne wallahi. Ya kamata ki daina cin abubuwan da aka hana ki ci. Ga abinci iri-iri birjik, za ki iya cin duk wanda kike so mana. Amma ki kiyaye wanda likitoci suka hana ki ci.
Ke haƙuri Nabila. Kin san ina da son madara. Ɗan abin da na sha ban taɓa tsammanin zai tayar min da ciwo na ba. Ke haƙuri kin ji?
Na sani Umma, amma dan Allah dan Annabi ki kiyaye. Kin san ciwon siga ba fa cuta ba ne ƙarami. Ya kamata ki kiyaye duk abin da aka ce kar ki ci, kar ki ci, wanda aka ce ki ci sai ki ci. Kin ga Abba yanzu yana da hawan jini. Abubuwan da aka hana shi ci, kin ga ya daina ci. Ke ma ya kamata ki kula dan Allah.
Ki haƙuri Nabila. Kin san abbanki mutum ne wanda yake kiyaye dukkanin al'amuransa masu muhimmanci. Ba za ki haɗa ni da shi ba. Ki tashi mu je in taya ki aiki a kicin ko? Yanzu ba na jin komai.
Kin tabbata Umma?
Insha Allah.
Abba ya ce yana son ganin ka yau.
Abba na son gani na. Allah ya sa dai lafiya. Ba dai maganar auren mu ba ne.
Kada har ka tsorata. To yanzu laifi ne idan uba ya ce yana son ganin ɗansa?
Kai. Ki ko ai dole mutum ya tsorata ai. Kin fa san duniya ce cike take da mutane masharanta. Waɗanda ba su da wani aiki sai dai su zuba ido su gani duk lokacin da za a aiwatar da wani abu na alkhairi to su yi ƙoƙari su rugurguza shi su rushe shi. Abu ko idan na sharri ne to sai dai su iza mushi wuta su hura shi har ya wuri.
Amma ai kai bai kamata kai wannan tunanin ba tunda ka samu kyakkyawar shaida.
Ah. Ta wato Nabila, Hankalina ne ba zai taɓa kwanciya ba har sai na an ɗaura mana aure ga kinan cikin ɗaki na a matsayin matata ta sunna. To lokacin ne zan samu nutsuwa a cikin raina. Kin san wato akwai aurarraki da dama da suke mutuwa kafin a ɗaura auren saboda wasu matsaloli da ake samu da gutsuri tsobe irin na mutane. Duk da dai cewa na san ba ƙaramin abu ba ne zai nisanta ni da ke.
Haka ne.
Amma kullum sai rinka jin gabana yana yawan faɗuwa, amma ina ga hakan yana da nasaba ne da irin soyayyar da nake miki.
Sosai ma kuwa, amma ka sani cewa kai nawa ne har abada, kuma kai ne mijina a nan duniya da kuma lahira ma insha Allah.
Umar, watakila irin shaƙuwar da kuka yi da Nabila ya sa taimaka bayanin yaya muke a gurinta a matsayin mu na iyaye. Bayan tsawon shekara 10 ba mu samu haihuwa ba, lokaci guda Allah ya azurta mu da ita. Daga wannan lokacin kuma zuwa yanzu, Allah bai kaddara za mu ƙara samun haihuwa ba. Ba mu da ɗa ko ɗa. Wannan ya sa muka tattara duk wata soyayya da muke da ita muka ɗaura a kanta. Abin da nake son gargaɗe ka a kai shi ne, don Allah ka dube mu, ka duba Allah, ka riƙe ta hannu biyu, kada ka yi mata wani abu wadda zai jawo susar rai ko ya sa ta cikin wani hali. Ka ji ko?
Insha Allah ba za a taɓa jin wani abu makamancin haka ba.
Alhamdulillah, haka nake so in ji. Amma wannan ba wai yana nufin ka sauka daga matsayinka na ɗa namiji ba. A'a. Idan ta yi abu na tsawatarwa, ka tsawatar mata. In wanda za ka ɗaga yatsa ne ka nuna mata, ka ɗaga yatsa ka nuna mata. Idan kuma wadda za ka ƙaurace mata ne, ka ƙaurace mata. In kuma na kawo ƙara ne, ka kawo ƙararta. Ka ji ko?
Na ji Abba.
Allah ya muku albarka.
Amin da albarka Annabi.
Allah ya ba zaman.
Amma ina mai tabbatar miki, Nabila, za ki bar gida ne na so, za ki koma wani gidan na so. Ina so ki sani cewa za ki samu kulawa daidai ko kuma fiye da wanda ake yi miki a cikin gidanku.
Ba zan taɓa samun kulawa fiye da wacce na samu a gidanmu ba. Sai dai kawai ka ce za ka iya ƙoƙarinka, amma ba fiye da Umma da Abba ba.
Kuma hakan nake.
Ango, ango, ango.
Wallahi gaskiya Kabir, kana da matsala. Kawai ka wani shiga gida ka zauna ka bar ni kawai ina ta jiran ka kawai a mota. Duk sauro sun cinye mun kafa.
Ya haƙuri, yana ɗan wani uzuri ne a cikin gida.
Wai ya ake ciki ne maganar shirye-shiryen nan? Maganar masauki ni shine abin da ya fi damuna. Ina fata dai komai da komai ya zama intact, bakin mu ba za a zo a ce wannan ya samu matsala, wannan ya samu matsala ba.
Umar, ba abin da ya shafe ka ba ne ba wannan. Ka je ka samu guri ka zauna ka jira zuwa gobe. Allah ya kai mu aje a ɗaura aure mu sha shagulgulan biki, ka ɗau amarya ka tafi gidanka.
Wayyo, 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 wayyo. Kai. A'a. Wai yanzu fa gobe ne za a ɗaura mun aure ba.
Mai kyau ma kuwa Aisha.
Gobewar haka na zama ango, angon Nabila. Kai kai kai. Wala gani abin da nake kamar mafarki.
To ko so kake abin ya koma mafarki? Ka waye gari ka tabbatar cewa ma kai baka san wata yarinya Nabila ba.
Kabir, mawar wannan wasan. Ba na son wannan bakan wasan. Saboda ni duk wani abu da ake ganin ba zai yiwu ba akan Nabila sai ina ganin kawai zai yiwu kawai.
Saboda haka mu bar wannan magana a dai wata magana.
Iko Allah. Ha? To. Hello? Nasir? To alhamdulillah, barka da shigowa. Madalla, masha Allah. Wani baki mun samu ƙarin baki. Bako kai zan ce ko? Tunda bakin duk suna kan hanya ne.
To alhamdulillah zan ci. Abu ɗaya da na sani shine kina da halaye kyawawa, kin samu tarbiyya daidai gwargwado. Kuma duk lokacin da kika yi aure, inda kika tafi da wannan halaye da ɗabi'u naki, ina tabbatar miki da cewa ba za ki sha wahala ba. Sai dai kuma in canja halayenki kika yi in kin je gidan miji. Amma in ba haka ba, na yarda da tarbiyyar 'yata. Kin ji ko?
Insha Allah, Abba.
Alhaji, ka taimake ni.
Ai bai kamata ta ki ɗaukan wayata ba ai. Idan ma kukan rabuwa take da iyayenta, ai ya kamata ta ɗauka ta mun magana cikin kukan. Ko da yake dai ba daɗi kan gaskiya. Shekara da shekaru ana tare, amma wani ya zo dare ɗaya kawai ya ɗauke ta lokaci guda. Na san su ma yanzu haka suna can suna kukan a tare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma ba lafiya kuma?
Please, I can really take it easy. Waye a kan nan? Eh? Doctor. Waye a nan?
Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, Nabila. Kin san ita mutuwa tana kan kowa. Allah ya ji kanta, Ubangiji Allah ya gafarta mata. Ki yi haƙuri.
Ki kai ni na ga Abba na. Dan Allah dan Annabi ki kai ni na ga Abba na.
Tashi.
Wai abban da take son gani.
Nabila, ki kwantar da hankalinki, abbanki yana nan a raye. Yanzu haka daga gurin shi nake.
Kai ni in gan shi.
Ki yi haƙuri. Likita ya ce kar ki je, ka a bar ki je ko ina.
Dan Allah ku bani na je na ga Abba na. Ku bani na je na gan shi. Shi ne kaɗai ya rage min a duniya, ku bani in je in gan shi. Kan ku ce za ku hana ni. Dan Allah ku bani in je in gan shi.
Ku ƙyale ta. Ku ƙyale ta. Ƙyale ta ta je ta gaishe. Shi ma yana can yana ta magana ta ne. Har yanzu bai yarda cewa tana nan a raye ba. Gani ko?
Kin ga, ku gaya min gaskiya, ku daina ɓoye min. Na ga lokacin da ta yanke jiki ta faɗi. Idan ta mutu, ku gaya min san rayuwata ba ta da amfani. Rayuwata ba ta da amfani.
Alhaji.
Na rasa Laila.
Alhaji, Nabila ba fata mutu ba. Tana nan da ranta, da idanuna na ganta.
Ni ba yaro ƙarami ba ne.
Na fa san me nake da ido na da ganta lokacin da ta yanke jiki ta.
Alhaji bata mutu ba.
Ya sai.
Abba, ashe ba ƙarya suke yi ba.
Na'am.
Abba, na rasa ummana. Na rasa ummana, ban san inda zan saka kaina ba.
Nabila, mun rasa Laila, mun rasa dukan gatanmu. Amma haƙuri za mu yi, kin ji ko?
Abba, ya na ga kamar baka motsi.
Na motsi mana gashi, kin ji?
Me ya same shi?
Faruk, dama ina so in maka magana. Na ga tun da ka dawo da safe, ka shiga gida ɗakin ka rufe kanka. Shiru. Ba abin da ka ce wa kowa kuma hankalinka a tashi. Wai ma tukun ina ka kwana ne jiya?
A asibiti na kwana, Umma.
Asibiti. Baka da lafiya? Me yake faruwa?
Jiya da daddare wajen misalin ƙarfe 11 na dare.
Eh.
Ciwon sugan mahaifiyar Nabila ya tashi.
Subhanallahi.
Ana kai ta asibiti. Bata jima ba. Kawai Allah ya ɗauki ranta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To.
Yanzu haka shi kanshi mahaifin nata saboda fargaba da ya same shi na jin labarin rasuwar mahaifiyar, hawan jinin shi ya tashi.
Eh. A'a.
Hawan jinin shi ya tashi ya faɗi, rabin jikin shi ya daina aiki.
Inna lillahi wa inna.
Yanzu haka ita kanta Nabilan hankalinta ba a jikinta yake ba.
To. Wannan fa shine ba a kwana da abu ba a tashi da shi. Shikenan yanzu shikenan magana ɗaurin aure kenan babu.
Ƙaddara mugun abu ne, Umma. Kwata-kwata bai iya zuwa ba. Idan ya tashi zuwa baya duba wani irin masoya ne suke kewaye da mutum. Baya duba halin da mutum yake ciki.
Haba Faruk. Wani wanda ya ja da ƙaddara. Wannan aiko ta aka yi. Ƙaddara takan zo ne da fuska biyu. Ko mai daɗi ko mara daɗi. Kuma dukkansu jarabawa ne daga gurin Ubangiji. Ka daina faɗan haka.
Kai, kai, kai. Na tausaya masu Nabila ƙwarai da gaske, Umma. Ba su da fa wasu dangi na jini. Daga ita sai abbanta. Asali ma dai su ba ma mutanen ƙasar nan ba ne. Mahaifin nata ya zo ƙasar nan ne a matsayin baƙo kuma maraya. Ya haife ta ita kaɗai. Yanzu daga ita sai maƙota. Sai kuma ni da nake mishi kallon uba, shi kuma yana min kallon ɗan shi saboda dangantakar da ke tsakanin. Kuma magana aure ai babu shi a gobe kam.
To sai yaya?
To sai ran da hankali ya kwanta. Ita hankali a tashi, ni hankali a tashi, mahaifin nata hankali a tashi, kin ga ai babu magana aure.
Haka ne. Allah ya bashi lafiya. Allah ya zaɓi abin da ya fi alheri. Ha!
Ba ni da kowa yanzu a rayuwa, sai ke kaɗai Nabila. Ba ni da wani ɗa namiji. Sannan kuma ba mu da wasu ‘yan uwa na kusa, duk ‘yan uwanmu suna nesa.
Ban san yadda rayuwa za ta kasance mana ba idan har na daɗe da tsawon rai a halin da nake ciki.
Na gode wa Allah da ya sa hakan ya faru a gabanin aurena. Domin a halin yanzu duk duniya babu wanda yake da iko da ni sama. Sannu.
Nabila, yana ji kamar kuka kike ne.
Haba. Haba, ya sa in yi kuka? Wala ba kuka nake yi ba. Ga nan ma zuwa. Bari in zo.
Nabila, ya kamata a ce kin daina wannan kukan. Zuwa yanzu ya kamata a ce wannan kukan kin daina shi.
Dole ne na yi kuka, Umar. Saboda abubuwan da suke sani kuka a kullum ƙara ƙaruwa suke yi.
Nabila, na sani ko dan tausayin Abba da kike yi dole ne za ki yi ta wannan kuka a koda yaushe.
Bayan wannan ma, rashin lafiyar Abba na ya mai da shi kamar ba kowa ba. Tsiraicinsa ya zama abin kallo, abin taɓa a gurin kowane ma'aikaci a asibitin nan. Yau wannan, gobe wancan. Wannan abin yana matuƙar ƙona min rai. Kuma na tabbata shi ma haka.
Nabila, akan me za ki bari kina raye kina gurin sannan kowa ya rinka taɓa shi yadda ya ga dama, yana ganin tsiraicin shi duk lokacin da ya ga dama? Ai ba daidai ba ce, ba daidai ba ne Nabila. Ke ƴar shi ce ta cikin shi. Ke ce ya kamata a ce za ki iya yi mishi duk abin da ya dace a cikin wannan laruran da yake. Amma bai kamata a ce likitoci kowace kowanne ya kalle shi ya yi mishi abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, kuma ga kinan ke kina gurin ba. Idan ma za su taɓa shi to sai dai idan ya zama dole babu yadda za ki, to shi ne za su iya taɓa shi, amma ba kina zaune a gurin kuma a yaka.
Doctor yana son gani.
Lafiya ne ko?
Gaskiya ban sani ba.
Ai kai ma na zaci ɗansa ne. Don na ga kullum sai ka zo asibitin nan. Wani lokacin masu uku kake zuwa a rana.
Ƙwarai da gaske ɗansa ne.
Haka ne. Ai wannan makwabcin nasa yake gaya min kai ne za ka auri Hajiya Nabila.
Haka ne.
Ka san wani abu yanzu? Ɓarin jikinsa ɗaya ya daina aiki. Kuma possibility na dawowar jikinsa ya zama active yana da wahala, sai an haɗa da physiotherapy. In an yi sa'a, nan da shekara ɗaya jikin nasa ya dawo ya ci gaba da aiki. Amma fa sai ya rage tunani. Kuma yana samun farin ciki a rayuwarsa. Mutanen da ya fi ƙaunar gani a rayuwarsa ya kasance kowane lokaci suna tare da shi.
Physio mene?
Therapy, ina nufin wurin gashin kashi. Ka san wani abu yanzu? Ya kamata a mai da baba gida.
A mai da shi gida kuma? Kana ganin likita hakan ba zai iya haifar da matsala ba?
Ai irin masu wannan cutar gida ya kamata su zauna, saboda sauƙi ba da sauri ake samunsa ba.
Shi sauƙi yana zuwa ne daga Allah. Ki yi haƙuri, Allah zai kawo sauƙi. In ya so sai a riƙa kawo shi a masa gashi.
Allah sarki Umar. Ina matuƙar godiya a gare ka. Saboda tun da wannan abin ya faru, baka zauna ba. Kullum kai ne nan kai ne can kana ta fama yi mana ɗawainiya. Allah ya saka da alheri. Ba zan manta da wannan abin alherin da kake min ba.
Ba komai Abba, an yi wa kai ne. Allah dai baka lafiya.
Amin.
Nabila, yanzu ki taka mun gani ce. Allah ya ƙara lafiya.
Abba, bari da raka shi ko kana buƙatar wani abu yanzu?
To sai A'a ba. Kuma je ki raka shi. Sarki. Gaba ɗayan mu ba wanda ya tsammanin haka. Amma kar ku damu. In Allah ya yarda zan bi bayan ta. Ba zan taɓa zama shamaki ba soyayya. Nabila. Nabila. Nabila.
Na'am. Na'am Abba.
Tun jiya da muka dawo daga asibiti ne nake jin matsuwa. To.
Ni kaɗai ce wacce na rage wa Abba na. Ni kaɗai yake so. Duk duniya babu wacce ta rage masa sai ni ɗaya. A'a. Abba na. Baƙin ka har sun tafi ne?
Mun yi sallama da su har sun tafi.
A'a. Lafiya, na ga kamar akwai abin da yake damun ka ne?
Eh, dama na ta tunani ne. Yau wajen sati 2 kenan ban yi wanka ba. Kuma jikina ya fara tsami. Shi ne nake tunanin ya kamata a ce na samu ko ruwa ne da yana taɓa.
A'a Abba.
Amma kar ki damu, kar ki damu. Na san cewa kin iya bakin ƙoƙarinki. Kin ji ko? Da so nake ko da ruwa nake ibo mun ki haɗa min da tawul. Sai in amfani da wannan hannun nawa sai in ɗan taɓa jikin da ruwa. Kin ji?
Amma Abba.
Ki yi haƙuri. Akwai abubuwan da na san ke kanki ba wai a san ranki ba ne, amma baki da hurumin ki yi su. Shi yasa biki ba.
Na yi zaton zan zo same ki a ciki.
Kaga dakata. Da Allah mu fara magana tukuna Umar.
Nabila, Umar na jikin ce tun da muke da ke ban taɓa ji kin kira ainihin sunana ba. Wani abu ne ya faru da kike gaggawan faɗa min har za ki kira sunana, Nabila?
Kaga, dan Allah ka dakata. Magana ce mai mahimmanci nake so mu yi tsakanina da kai. Kaga, dan Allah mu janye magana auren da ke tsakanina da kai.
Haba So nawa zan gaya miki? Babu damuwa, ni zan haƙura daga nan ko da zuwa shekara 10 ne har Abba ya samu lafiya, babu damuwa.
Akwai damuwa fa.
Mece ce damuwar, Nabila?
Kaga, maganar gaskiya nake gaya maka. Na riga na samu mijin da zan aura, kuma ba na son aure na ya wuce yau ko gobe.
Mun daɗe ba mu yi wasa tsakanina da ke ba tun daga lokacin da Umma ta bar duniya. Yanzu ba lokaci ba ne da har za mu yi wasa irin wannan.
Kai ka ɗauka cewa wasa nake yi? Wallahi ba wasa nake yi ba. Aure nake so na yi, kuma ba na son aure na ya wuce yau ko gobe. Ka cire maganan wasa a cikin wannan magana.
Nabila, wani irin abu ne ya same ki haka da har za ki ce min za ki aure yau ko gobe, kuma wani ne za ki aura ba ni ba? Duk duniya akwai wanda ya kamata ki aura bayan ni?
Abba na zan aura.
Allah sarki Nabila. Wani irin aljani ne ya shiga jikinki haka? Wannan matsalar har ya shiga jikinki, kwakwalwanki ya taɓa, kin soma irin waɗannan maganganun haka?
Kaga, bari ka jin gaya maka. Ina cikin hankalina, kuma wallahi da gaske nake maka aure zan yi. Kuma ba na son auren ya wuce yau ko gobe.
Nabila, wani irin aljani ne ya shiga jikinki haka? Za ki faɗa ki waɗannan maganganun.
Kaga, don Allah ka dakata. Kar ka sake sa ƙafarka ka shiga cikin gidan nan. Ka bar ƙofar gidan nan da wuri.
Ga hankalinki kuwa?
Ba fa wasa nake gaya maka ba. Ba na son na sake ganin ƙafarka a ƙofar gidan nan wallahi.
Nabila. Nabila. Nabila.
Dan Allah Abba. Dan Allah dan Annabi ka amince da ni. Ka amince in aure ka. Dan Allah dan Annabi Abba.
Nabila, ki daina wannan maganar, ba zan iya auren ki ba. Ba zan iya ba. Ba zan aure 'yata ba.
Abba, ina so ka min izini in tafi in je nemo likitan ƙwaƙwalwa. Ya zo ya duba ta, akwai alamun ba ta da lafiya.
Umar, lafiyar talau. Lafiyar talau. Kar ka kira kowa.
Abba, ka ji maganganun da take faɗa kuwa? Babu yadda za a mutumin da yake da lafiya ya rinƙa furta irin waɗannan kalaman.
Ina cikin hankali na Umar. Umar, ba zan aure ka ba wallahi. Ba zan aure ka ba, Abba na nake so, Abba na zan aura. Wallahi shi zan aura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sauri nake.
Ya gani, akan me za ka bar ta fita? Ba ka ganin halin da take ciki ne? Ba ka gani?
Wallahi ce mun ta yi yanzu nan za ta dawo.
Inna lillahi.
Hajiya!
Ba na so ki hawaye.